أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Litinin, yawmul litnaini, 19 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1444, wanda ya zamo daidai da 10 daidai ga watan Afrilu, wata na huɗu a cikin Gregorian calendar, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam a Bethlehem tana da shekara 2023 idan lissafinsu ya inganta. Kafin mu ci gaba, akwai godiya ta musamman, domin ba zan gabatar da takardu ɗaiɗaiku hakan nan ba, suna da yawa. A dunkule, akwai waɗanda suka ba da gudumawa wa masallaci, da waɗanda suka ba da gudumawa wa marayu, da waɗanda suka ba da tallafi ko sadaka wa marasa galihu, na abinci ne ko na abin sawa ko na ainihin wato turamen zani ko waɗansu abubuwa makamantan waɗannan, da waɗanda suka taimaka wa masallaci ko da man fetur ko suke taimakawa ko da kuɗaɗe da sauran taimako iri daban-daban. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi musu godiya kuma mu yi musu addu'a ta fatan alheri. Abin da ya sa ban cika faɗa ɗaiɗaiku ba, domin saboda yakan ci lokaci. Idan mutum ya bayar domin Allah, ba zai an faɗa a duniya ba, sai dai wani lokaci waɗansu kan so aka faɗa a faɗa saboda me? Saboda a tabbatar ɗan aikan ya kawo. To amma duk wanda ya ɗauki saƙo ya bayar, ɗan aika ya maƙale, ya cinye ko ya handame, ya ɓoye ko kuma ya ainihin toshe bai kawo ba, to fa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya ba da wannan sadaka yana da ladarsa cikakkiya. Shi kuma wanda bai kawo ba, idan ya je lahira zai yi bayani. Idan ya yi bayani ya faɗi dalilansa, idan mala'iku sun gamsu su ƙyale shi, idan ba su gamsu ba kuma su casa shi. Wannan shi ne. Saboda haka ko an faɗa ko ba faɗa ba, idan har mutum ya bayar da kyakkyawan niyya, to ana kyauta zaton Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba shi ladansa. Saboda haka waɗanda suke taimakawa muna musu addu'a.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka musu da alheri, kuma Allah Ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Waɗannan harkoki na addini, idan ba ana taimakekeniya ba ko ana taimakawa ba, abubuwa ba za su taɓa gudana ba. Ba za a fito fili ana ce akwai abu kaza da abu kaza da abu kaza ba. Waɗansu masallatai sukan yi haka domin su yi wa mutane dalla-dalla, don idan ba haka aka yi ba, wani ba zai ɗauki taimako ya bayar ba. Wani kawai sai ya rinka sauraron abin da ake yi, ran da aka samu matsala kuma ya ta gunaguni, ya fi kowa yin gunaguni, alhali wajen taimako kuma ya fi kowa kasala, ya fi kowa rowa, ya fi kowa hanawa, baya ma tunanin ya ɗauki taimako ya bayar. Ko da mu da muke gabatar da karatun nan ba ma buƙatan taimako, to masallaci yana buƙatan taimako. Domin saboda ni duk abin da na samu, idan ban gina kaina na zo na zauna daren dakan na gabatar da karatun nan ba, ai ba zan ɗauka ba da masallaci ba. Idan ina fama da yunwa, kana jin karatun zai yiwu? Idan alaramma yana fama da yunwa, kana jin karatun nan zai yiwu? Idan masu jan sallan aken suna fama da yunwa, kana ganin sallan aken ɗin ma zai yiwu? Idan cameramen suna fama da yunwa, kana ganin riƙe kyamarar ma zai yiwu? Saboda haka dole kowa sai ya yi ƙoƙari ya gina kansa. Wani ba zai iya gina kansa ba sai mutane sun taimake shi, kuma musulunci bai hana wannan ba. Abinda aka hana roƙo. Amma in mutane ba su fahimta ba, aka ce roƙon ma ya halatta mutum ya yi bisa ka'ida. Don waɗansu sukan zauna kamar gidadawa ne, idan ba an musu bayani filla-filla ba, to ba za su iya motsi ba. Sai su ɗauka kawai tun da Allah ya ce a yi wa'azi, to a yi ta yi, ko da damuwa ko da matsala ko da yunwa ko ma da menene, kawai a gabatar. In ba a gabatar ba, sai su yi ta surutu, alhali kuma ba haka ba ne. Saboda haka masu taimaka wannan, musamman ma na lura mata sun fi yawa. Tabbas mata sun fi yawa. Ko dai maza kun fi taruwa wajen sauraron karatu, amma mata sun fi turo da taimakonsu. Su kuma manya-manya muna tausaya musu. Waɗanda suka yi takara kashi biyu ne: wanda ya faɗi yana jimami, wanda ya ci yana tunanin yadda zai warware baki. To ta ina za ku samu taimako mai kauri ta wajensu? Sai wanda Allah ya taimake shi kawai. Wannan shine gaskiya. Ba kowane ɗan siyasa ne a daidai wannan yanayi zai ɗauki taimako mai kauri ya bayar ba. In kuwa har ya ɗauki taimako mai kauri ya baka, to wallahi ka rinka yin masa addu'a tsakani da Allah, ko cikin dare ka tashi ka falawa Allah, dun yayi ƙoƙari. Ko ya faɗi ne ko ya ci, in dai har ya taimaka, yana da ƙoƙari. Amma mafiya yawansu ba masu taimako ba ne. Kuma tafiya aikin haji ko umran da mutane suke yi, suke barin kawunayensu da ummominsu da gwangwaninsu da innoninsu da yunwa da tsananin buƙata, ba alheri ba ne. Ya kamata manya su gane, ba abin alfahari ne ko abin gadara ba kowa ya kama hanya ya tafi umra, alhali wani kawunsa yana nan kajaran majaran, wanda da ya taimake shi zai samu gafaran Allah a wajen da aljanna. Wani yana nan kanwar uwarsa a rikice take saboda tsaban talauci, amma ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya tafi aikin umra, inda zai je ya kake da shi da abokansa a banza, wanda zai yi wahala Allah ya ba su lada, tun daga inda za su samu lada nan sun bari. Waɗansu za ka same su za su je su kashe kuɗi a can ƙasan Saudiya, alhali masallatan ƙauyukansu ko na ƙauyukan iyayensu sun yi shekara da shekaru suna neman taimako, amma ba su taɓa ba da taimako mai kauri ba. To don girman Allah, ina waɗannan za su je gaban Allah, Allah ya ƙyale su ko Allah ya gansu da mutunci? Ba zai yiwu ba. Saboda haka ya kamata mu gyara. Balle dama wanda ya gwada gadara, ya gwada alfahari, ya tafi umra, shikenan ladansa ya riga ya zubar tun daga Najeriya.
Saboda yana ganin posting da yawa, wane ya tafi, wane ma, waɗansu ma da kansu suke ɗaukan hoto suke harbowa. To kun harbe ladanku. Allah ya kyauta. A ci gaba da karatunmu a cikin Suratul Mujadala, a yau insha Allahu ta'ala za mu karanta ayoyin da za su yi magana dangane da mitin ko kuma ganawa ko kuma a koma gefe ana kuskus. Allah Tabaraka wa ta'ala zai mana bayani wanne ya dace a yi, wanne ne bai dace a yi ba. Shine Allah ta'ala ya ce: Alam tara ila alladhina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Wannan aya malaman tafsiri da yawa suka ce ta sauka ne akan Yahudawa waɗanda suke komawa gefe suna mitin ko suna kuskus, suna tattaunawa yadda za su cutar da Annabi, su cutar da al'umman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wancan lokaci. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya yayin da aka hana su amma suka ki hannuwa. Sai Allah ta'ala ya fallasa su ya ce: Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, shin baka ga waɗanda aka hana su irin gana wanda suke yi ba na shirya makirci da kuskus, na shirya sharri? Thumma ya'uduna lima nuhu an, sa'annan sai su koma zuwa ga abin da aka hane su ga barinsa. Wa yatanajawna bil ismi wal udwani, suna ganawa bisa laifi da ƙetare iyaka, wa ma'siyatir rasuli, da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shin baka ga waɗannan mutane ba? To suna nan, ana hana su amma suna ci gaba. To Allah ta'ala ya sani kuma ya fallasa su. Kun ga wajen rubutu wa ma'asiyatir rasuli, idan kun dubi wannan kalma za ku ga ma'asiya an rubuta da ta'un wanda take maftuha lal marbuta, saboda ka'idar rubutun Alkur'ani, yadda makabata suka rubuta haka ke rubutawa, yadda sahabbai suka rubuta Qur'ani, waɗanda suka biyo bayan su suka jaddada, to haka yake tafiya. Amma ba don haka ba, wa ma'asiyatin rasuli ta'un in marbuta ce, a ɗaure take, amma sai aka samu su suna rubutawa a buɗe. To yadda suka rubuta a buɗe sai a ƙyale haka ba tare da an canza ba. Wannan ita ce ka'ida. Amma wanda yake koyon Larabci a yanzu, in kana masa shifta, kamar wanda suke dictation, idan ka ce masa wa ma'asiyatin rasuli, in ya tashi rubutawa ma'asiya, wannan ta'un din ɗaure ta zai yi gaba ɗaya. Alhali shi kuma wanda ya haddace yadda yake cikin Qur'ani, shi kuma in ya zo rubutawa a buɗe zai bari, saboda a buɗe ne. Shi yasa rubutun Qur'ani da tsari da ka'idodi daban, rubutun Larabci kuma wannan shi ma layinsa daban. To yana da kyau ire-iren waɗannan abubuwa a ringa ankararwa. Dalilin da ya sa malaman da suke rubuta research na ainihin musamman digiri na biyu ko digiri na uku ko sama da haka, ko waɗanda suke farfesa, suna ce idan za a rubuta rubutu a kawo ayan Kur'ani, to yana da kyau a ɗauko ayan Kur'anin nan kamar yadda yake cikin bugun Alkur'ani, musamman ma na birnin Madina. Saboda haka akwai yadda ake ɗauko shi a cikin kwamfuta, amma yana da wuya, saboda in ka ɗauko shi yadda yake, in ka sa shi, to haka zai bayyana. Amma idan baka ɗauko shi yadda yake ba, ka ɗauko ka sa shi, to yakan juya sai ya koma wani abu daban.
Domin saboda a rubutun Larabci na yau da gobe zai yi wahala ka ga an sa an yi ja a sama, an sa waɗansu alamu, yana da wahala. Cikin Kur'ani akwai inda za ga an sa ɗauri, haka ake rubutawa. A na Larabci ba a rubuta wannan ɗauri. Kuma idan za a yi ja cikin Kur'ani, za a yi ja a ja sanda ne, sai kuma wancan a cikin rubutun ne zai fito, sandan zai fito gaba ɗaya. To da waɗansu alamu, shi yasa ake kwafinsa a yadda yake, kama a ce PDF. Idan ka kwafe shi a ainihin Kur'ani, to ka ɗauko shi ka sa shi a cikin takarda, takardar da kake rubutu zai fito exactly kamar yadda masana rubutun Kur'ani suka rubuta. Amma kana fitar da shi daga cikin wannan logo ko kuma lungu, to zai canza ya koma rubutun Larabci. Wa ma'siyatir rasuli sai ya kasance da ta'un marbuta maimakon da ta'un maftuha. To shi yasa ƙwararru suke cewa yana da kyau waɗanda suke rubutu da Larabci da waɗanda za su yi kwafin ayoyi da Larabci, to a ringa kulawa da wannan. Allah taimake mu. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, shin baka ga waɗanda aka hana su ganawa na sharri ba? Summa ya'uduna lima nuhu an, sa'annan sai su koma zuwa ga abin da aka hane su, su ci gaba da yin kuskus domin shirya makirci. Wa yatanajawna bil ismi, suna ganawa ne bisa saƙon Allah, duk abin da ya shafi saɓawa Allah, wal udwani, ko ƙetare iyaka akan waɗansu mutane daban, wa masiyatin rasuli, ko kuma saɓa wa manzon Allah. Wato duk inda manzon Allah ya ce abi, to su kuma za su yi mitin su ce ba za a bi ba. Idan annabi ya ce a bar abu kaza, su kuma za su ce ba za a bari ba. Wa idza ja'uka, kuma ga daɗa abin fallasa har ila yau, idan suka zo wajenka ya Rasulallah, hayyauka, sukan gaishe ka, bima lam yuhayyika bihi Allah, da abinda Allah tabaraka wa ta'ala bai gaishe ka da shi ba. Suna maka wata irin gaisuwa, kowa ya riga ya sani gaisuwar musulunci, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam, wanda yake shine farkon mutum a bayan ƙasa, amma Allah ya halicci Annabi Adam a ainihin gidan aljanna, ya halicce shi ko a sama, sai ya yi umarni wa ainihin Annabi Adam ya je ya gaida mala'iku da suke sama, ya je ya gaishe su kawai. Shi bai san ya ake gaisuwa ba, bai san mecece gaisuwa ba, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya masa umarni domin a koya masa. To amma kafin ya isa wajen tawagan mala'ikun da suke zaune, wanda aka ce ya je ya gaishe su, sai Allah ta'ala ya sanya masa ilhama ga irin gaisuwan da zai yi. Yana zuwa sai ya ce assalamu alaikum, sai ya yi musu gaisuwa irin wannan. To tun daga wannan lokaci ne aka samu wannan gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum. Saboda haka wannan gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum, zuwa yau shekarunta nawa? Akramakallahu, shekarunta nawa? Daga halittar Annabi Adam zuwa yau shekaru nawa? To idan ka gane shekarun, ka san yawan shekarun, to shekarun sallaman musulunci kenan. Kun ga wannan ya gwada assalamu alaikum tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekaru aru aru. To da ya musu wannan sallama, su kuma sai suka amsa masa wa alaikas salam wa rahmatullah. Shine manzon Allah ya ce fazaduhu wa rahmatullah, suka kara masa da wa rahmatullah. Mu kuma a tsarin namu sai Allah ya kara mana da wa barakatu. Idan ka zo kai sallama assalamu alaikum, to ana kyauta zaton lada 10 za ka samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ana kyauta zaton za ka samu lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ana kyauta zaton za ka samu lada 30. To kar kuma ka je haka ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa fadluhu wa kaza wa kaza, ka sake karawa. A'a, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Allah ba zai karba ba.
Abinda annabi ya karantar da kai ka riƙe. To abin da annabi ya karantar da kai, in ka zo gaisuwa ma, kullum gaisuwan da kake yi kenan. Ai mafi yawa sai dai mu ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wajen ƙarasawan yana ba mu wahala, amma duk wanda ya ƙarasa to ana kyauta zaton da yawan ladan da zai samu. Ko da cikin sallah ma mutane sun fi son suna idan da sallah su ce assalamu alaikum. To kau ka ce assalamu alaikum, wannan jan da kake yi ba zai ja maka lada ba. Ɗaya yake da ka ce assalamu alaikum, tunda ya inganta. Amma dai wanda ya fi muhimmanci, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga wannan ya fi inganci saboda ruwayoyin da suka zo akan wannan tsari, wato yana da yawa, ruwayoyin suna da yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka tun daga wannan lokaci Annabi Adam alaihi salam ya samu wannan gaisuwa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hazihi tahiyyatuka wa tahiyyatu zuriyyatik, wannan ita ce gaisuwanka da gaisuwan zuriyanka gaba ɗaya. To a zamanin annabi Yahudawa suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tun da daman su suna da assalamu alaikum din sun sani. To amma in suka zo sai su canza, maimakon assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, ko assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Rasulallah. To sai su yi da style, sai su yi da dabara, sai su ce assalamu alaika da dabara. Assalamu ba haka za su fada ba, assalamu alaika. Kaga da wayo, mai yiwa mutum baya ji sosai ko bai mai da hankali ba, to ba zai fahimci, ba zai ji abin da aka fada ba. Bi ma'ana mutuwa ta tabbata gare ka, maimakon amincin Allah ya tabbata a gare ka, sai aka juya mutuwa ko kuma rubewa ko kuma abin da yake sanmu, abu mai sanmu mai dafi, mummunan dafi ya tabbata a gare ka. To shi yasa aka ce in kana taraddadi, duk wanda ka ga ya maka sallama ba, sai ka ce wa alaika. In ya ce mummunan dafi ya tabbata a gare ka, sai ka ce wa alaika har da kai, sai ka ja baki kai shiru. Ai shi kenan. Ai annabi ma haka ya amsa. Ka ce wa alaika, sai kai ke yana sai ya yi ƙoƙari ya gyara, ko ya gyara kai ɗin abin ka kar ka, ka barki da na farko, tunda wannan ya gwada mugu ne. To shi yasa Allah ya fallasa Yahudawa a nan, ya ce wa idza ja'uka hayyuka, idan suka zo wajenka sukan gaishe ka, bima lam yuhayyika bihi Allah, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai gaishe ka da shi ba. Bi ma'ana sallaman da suke ba sallama mai kyau bace. Ko da yake yana jin waɗansu suna karantawa bima lam yuhayyika, ya ɗin guda uku ne, tabbas haka ne, amma saboda zuwan lam sai ta share ya guda ɗaya. Yuhayyi, yuhayyika, sai ka ta maimaitawa. Amma bakin mutane wajen furtawa sun fi jin daɗin yuhayyika, yuhayyika. Wa idza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyi. To in kai yi ɗin nan ba daidai ba ne. Hayyauka bima lam, wannan lam ɗin nan ita ta shanye ya'un guda ɗaya, ya'un ɗin guda uku ne, amma sai ta shanye guda ɗaya. Ita ka'ida ce, in dai lam ɗin nan ta zo haka take yi idan ta haɗu da fi'ili wanda yake mutallul akhir, sawa'un mutallul akhir bil alif aw bil waw aw bil ya. Wa idza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, suna gaishe ka da abin da Allah bai gaishe ka ba saboda tsabin mugunta. Kuma wa yaquluna, suka koma gefe sai su ce fi anfusihim, a cikin karan kansu su ce ai mun gaishe shi bai gane ba, ai bai ji abin da muka faɗa ba, mummunan addu'a muka masa, amma sai ya amsa. Sai su ce laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, laula yu'adhibuna Allahu bima naqul.
Me yasa Allah bai azabtar da mu da abin da muke faɗi ba? Allah ya ƙyale mu. Wasu ma suna ce ai Allah bai ji ba ne. Wasu suna ce ya ji ya ƙyale ku ne kawai. Suna ce inda annabi ne da Allah ba zai bar mu haka ba, don yadda muke masa mummunan addu'an nan, kai, inda annabin gaskiya ne Allah ba zai bar mu haka ba. To da waɗannan abubuwa ne suke kafa dalilai suke cewa annabi ba annabin gaskiya ba ne, kame kame ne. Amma kawai don su ruɗa magoya bayan su ne, ba gaskiya ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hasbuhum jahannamu yaslaunaha, wato wutan jahannama ta ishe su wanda za su shige ta. Fa bisal masir, lalle wannan makoma ta yi muni. Alam tara ila allazina nuhu anin najwa, shin baka ga waɗanda aka hana su mummunan ganawa ba? Wa humul yahudu, su ne Yahudawa, kamar yadda malaman tafsiri da yawa suka fassara. Saboda haka waɗannan mutane summa ya'uduna lima nuhu an, sa'an nan sai ga sun koma zuwa ga abin da aka hane su. Bi ma'ana idan an gane su an musu gargaɗi da su bari na wani lokaci, sannan daga baya kuma za su zo su ci gaba da wannan ganawa. Wa yatanajawna bil ism, suna ganawa da ainihin laifi ko kuma sabo. Ay yatahaddathuna fima bainahum bil ism, suna tattaunawa a gefe da sabo na Allah. Wa huwa ma yaktasu bihim, abin da yake banta gare su. Walau duwani, da kuma ƙetare iyaka. Wa huwa ma yata'allaqu bi ghairihim, shine abin da ya rataye da wani. Wa minhu ma'siyatu rasul, yana daga cikin saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa mukhalafatuhu, da ainihin kaucewa hanyar manzon Allah ko karantarwansa. Yusiruna alaiha, bi ma'ana suna dogewa akan haka. Wa yatawasawna biha, har ma suna yin wasicci, suna umarni wa junansu da yin haka. Saboda haka wannan shi yake gwada mana cewa wannan aya ba wai ta sauka kan Yahudawa ne kawai ba. Duk nasara ko musulmin da za su keɓance su tattauna, su yi mitin, su kulla makirci da sisa da sharri a bisa al'ismi wal udwani wa ma'siyati rasuli aw wa mukhalafati shari'a, da saba wa shari'a da ƙetare iyaka da ɓarna, to da su da Yahudawa makomansu ɗaya ne. Abinda aka ambata a ƙarshen aya shine zai dawo kansu. Hasbuhum jahannamu yaslaunaha fa bisal masir. Saboda haka kada ka yadda ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda za a tattauna da su, mutum biyu ne ko fiye da haka, ko ku nawa ne, komi mulkin da ka samu, komi ɗamaran da kake da shi, komi fawon da kake da shi, komi fala'ajin da kake da shi, komi kunin da Allah ya baka, komi lafiyan da Allah ya baka, kada ka kuskura a hana kai da kai domin a tattauna yadda za a cutar da waɗansu bayan Allah. To ka sani ran da Allah ya juyo zai rama musu tun daga nan duniya, wallahi ba za ka iya zullewa ba. Kuma Allah zai iya ƙyale ka kai ta cutar da bayan Allah domin a ji daɗin yadda za a kama ka ranar takin alkiyama, wanda ko zullewa ba za ka iya yi ba, wani ya cece ka ma ba zai yiwu ba, a yi maka rahama ma ba zai yiwu ba, gafara ma ba zai yiwu ba. A haɗa ka da Yahudawa gaba ɗaya saboda me? Saboda mitin na ainihin makirci ko kuma tattaunawa na ainihin makirci da dasisa ko wani abu makamancin wannan, kar ka yadda. Allah ya sauwake. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya dawo kan Yahudawa ya ce wa yatanajawna bil ismi wa idza ja'uka, idan suka zo wajenka, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, suna gaishe ka da abin da Allah ta'ala bai gaishe ka da shi ba. To ana an kawo mana hadisi an Aisha, daga matar manzon Allah Nana Aisha radiyallahu anha, qalat, tace dakala ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, wani ba Yahuda ya shigo wajen annabi, ya zo ya samu annabi. Wasu suka ce annabi yana cikin masallaci, wasu suka ce yana cikin masallaci. Dalilin da ya sa aka samu saɓani a tsakanin malamai, walau suna ganin idan aka samu wata lalura haka, wanda ba musulmi ba zai iya shigowa masallaci ko haraban masallaci. Akwai saɓani, akwai contradiction na maganganu da yawa. Saboda ba Yahude ne ya zo ya samu manzon Allah, kuma Nana Aisha tana ji, ɗakin Nana Aisha ya shiga ba, amma ɗakin Nana Aisha yana cikin masallacin Annabi.
Da katangan masallaci da katangan ɗakin Nana Aisha guda ɗaya ne. Kamar misalin a ce nan ne, manzo Allah sai ya shiga wannan ƙofa. In ya shiga ta wannan ƙofa, ɗakin Nana Aisha zai shiga. To kaga a cikin ɗakin duk wanda yake zaune yanzu, wannan ofis ɗin, duk wanda yake zaune a ciki, ko da an rufe wannan ƙofa, mutane suna zaune a gefen nan suna taɗi, in yana da kunne sosai zai ji abin da suke faɗa. To amma ba za a ce Bayahude ya shiga ɗakin Nana Aisha ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Yana iya yiwa kuma wato manzon Allah yana waje ne, yana cikin haraba, yana jikin masallaci dab da ɗakin Nana Aisha, duk abin da ake yi tana ji. Wannan shine zai fi saurin kama hankulan mutane. To lokacin da Bayahuden ne ya zo ya samu annabi, da suka zo faƙalu, waɗannan Yahudawa sai suka ce: "Assalamu alaika ya Abal Qasim." Da sauri da sauri, "Assalamu alaika ya Abal Qasim." Suka ce mummunan dafi ko mutuwa ta tabbata gare ka ya kai baban Alqasim. Ba sa kiran annabi da annabin Allah ko manzon Allah, suna kiransa ne ko da sunansa kai tsaye ko kuma da alkunyansa. To idan sun kira annabi da sunansa kai tsaye suka ce ya Muhammad, to wannan akwai kamar rashin girmamawa, sai su kauce sai su ce ya Abal Qasim. Amma ba za su taɓa yadda su ce ya nabiyallahi ko ya Rasulallahi ba. Su kuma mutanen ƙauye, su da yake ba san ka'idodi ba, su kuma suka zo ya Muhammad. Tunda akwai wani wanda ya zo mutumin ƙauye yana ce Muhammad, Muhammad, ana ce kai wani Muhammad kake magana ne? Saboda annabi ba a kiransa da wannan suna haka kawai. Shi yasa Allah ya gargaɗi akan wannan. Haka kawai a zare sunansa, a yi ta zare sunansa, saboda akwai girmamawa, saboda matsayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi. Ka duba mana ka gani, ko mutum ne da ubansa, zaka ji ya kira sunan ubansa haka kawai, sai dai idan ɗan kurkura ne. Ni kan zai kira sunan ubansa haka, ba abin ne dame shi, saboda ba da hankali ko ba da cikakken hankali. To mutum ubansa ma ba zai kira sunansa kai tsaye ba, ko kuma uwarsa ba zai kira sunanta kai tsaye ba, ba tare da ya ji wani abu a cikin zuciyarsa ba. To sai manzo Allah ne za a kira shi haka? Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana wannan, kuma hukuncinsa daban. To amma tun da Allah ya hana wannan, ya gwada koda ba musulmi ba, in suka zo su dubi yadda musulmi suke kiran annabi, sai su kira shi da wannan. To amma Yahudawa sai su kauce, sai su ce ya Abul Qasim, ya kai baban Alqasim, shine babban dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma abin ba a nan yake ba, mushkilan ko matsalan ba a nan take ba. Assamu alaika maimakon assalamu. Ita kuma Nana Aisha ta ji abin da suka fala, manzo Allah shi kuma sai ya gwada kaman bai ji ba. Faqalat Aisha, shine Nana Aisha sai ta ce wa alaikumus salam. Kuma yadda suka fala sai ta mayar musu, ta ce kuma mummunan dafi ya tabbata a gare ku. Akwai ma inda ta kara ta ce da hushin Allah da la'anar Allah, saboda ita ta riga ta gane. Qalat fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tace sai annabi ya ce ya Aisha, ya ce ya ke Aisha, ta ce mata mahalan, ki kwantar da hankalinki, ki sassauta, ki sassauta. Inna Allah la yuhibbul fuhsha wa tafahhur. Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala baya son alfasha da gadara da alfasha. Ka san kamar mutum ne ya zo ya ce ka ci kazanka, ka ci kazanka, kai shiru, ya ce ba za ka tanka ba, ka ci kaza kazan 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 kazanka. Kazan a lokacin za ka ji zuciyanka ta wani yunƙuro, sai ka ce to bari in rama. Kai in ka tashi ramawa, to da abin da ya faɗa wancan karo da abin da ya faɗa a yanzu duka za ka haɗa masa, ka ce kai ɗin nan ka ci. To Allah baya son haka. Amma kun ga Malamanmu na yanzu abin da suke faɗi, mutanen da su sukan yi ƙoƙari su kiyaye, amma mu yanzu ba ma iya yin haƙuri. Mun wanda ya zo ya a'auna maka wannan ashar ɗin, in ya ce me yasa ba za ka tanka ba, to abin da ya kamata ni in a wajena ne, wato shiri za ka yi. Sai ka ba shi dama ya zo, ka dubi inda za ka samu lafiyansa, inda za ka samu lafiyarsa. Amma ba wannan shawari na ne fa, ba wai na lafiya ba. Saboda in ya auna maka mummunan ashar, kai kuma in ka tashi ka auna masa mummunan naushi, ka san gobe ba zai maka ashar. In zai yi wallahi sai dai yana baya baya, amma ba zai matso kusa da kai ba, zai ce wannan ya fi ni tsiya. To amma kaga magabata su a'a, abin da nasu yake gwadawa, in za ka yi haƙuri, ka yi haƙuri kawai. Shi yasa manzon Allah ya ce wa Nana Aisha, Allah Tabaraka wa ta'ala baya son haka. Qultu, Nana Aisha sai ta ce, tunda tana ganin annabi bai fahimci me yake gudana ba, sai ta ce ala tasma'uhum yaqulun, ta ce ba ka jin su suna cewa assalamu alai, sun ce mummunan dafi da mutuwa su tabbata a kanka, shi yasa na amsa musu nema da mummunar amsa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya ce ah, aw ma samiti aqul wa alaikum, ya ce ni baki ji amsan da na bayar ba ne? Ashe ya ji kuma ya fahimta, saboda annabi jagora ne mai karantarwa. In ya harzuka da wuri, to karantar wanda ake nema ba zai samu ba. Ya ce baki ji amsan da na bayar ba ne? Ai na ce da suka ce mutuwa da mummunan dafi su tabbata gare ka, sai na ce hadda ku. Ai ban ci gaba ba, ban karasa ba, sai na tsaya wa alaikum kawai. Fa anzalallahu ta'ala, shine Allah ya saukar da wannan aya, wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah. Idan sun zo suna gaishe ka da abin da Allah bai gaishe ka ba, to sai ka mayar musu da amsa cikin basira. Wa fi riwayatin fi sahih annaha qalat lahum, lokacin da Nana Aisha ta je mayar da amsa saboda ta harzuka, ta ce alaikum as-samu waz-zamu wal-la'na, ta ce da mummunan dafi da ainihin wato rashin mutunci da tsinuwa su tabbata gare ku. Wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shine annabi ya ce a ake kuwa ki sassauta, ya ce kuma baki sani ba, innahu yustajabu lana fihim wala yustajabu lahum fina. Abinda su suke faɗa, addu'an da suke yi, Allah ba zai karɓa musu ba, amma mu kuma idan mun yi, Allah zai karɓa mana. Amma malamai suka ce wannan ya shafi kowane musulmi, duk addu'an da ya Allah zai karɓa, amma da sharaɗin wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. In ka bi ka'idodin addu'a, in ka yi addu'a, addu'an ka ba za ta faɗi kasa banza ba. Saboda haka in aka samu wani bayahude ko wani mugu ya maka mummunan addu'a, to addu'a na Allah ba zai karɓa ba, amma kai idan ka yi addu'an kuma sai Allah ya karɓa. Shi yasa ba a son wajen mayar da martani ka ɗebo da faɗi. In ya ce assalamu alaik, sai ka ce wa alaika. Saboda haka in ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka ne ma, an ka ce wa alaika hadda kai. In ya ce mutuwa ta tabbata gare ka ne, wa alaika hadda kai, mu mutu tare. Ba shi kenan ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi naka, saboda me? Saboda kai an zalunce ka, amma ba zai karɓi nasa ba. Wa an Anas bin Malik, sai hadisin Anas dan Malik, yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, irin yara masu albarka, ba yara yan tuwatuwa ba. Wani lokaci kana tare da yara a gidanka, su sace wannan, su sace wannan, su sace wannan, har karafan da aka ajiye ma ba za su bari ba, suna kaiwa bola jari. Ko ba haka kuke yi ba? Kawai ya ji gari ya yi zafi, kawai sai ya je ya ɗauko wani ƙarfe, sai ya je ya sayar. Kuma ana baki abinci a gidan, ba abin da ya dame shi, a zo ana ta nema ya yi shiru abinsa. To Anas dan Malik yaron gidan annabi ne, amma bai taɓa tuwa-tuwa ba.
Shi yasa ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya masa albarka. Idan ka zo fagen hadisai ka samu mutane bakwai na farkon nan waɗanda suka fi kowa haddace hadisan Annabi, to Anas ɗan Malik yaron gidansa yana ciki. Ya kaga wannan albarka ne. To Anas ɗan Malik, Allah shi kare yadda da shi, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bainama huwa jalisun ma ashabi, Annabi yana zaune tare da sahabbansa, ya zata alaihim yahudi, sai wani ba yahudi ya zo, fa sallama alaihim, yayi musu sallama, faraddu alai, suka mayar masa da sallama. Wannan ya gwada kun ga Yahudawa kusan duk ɗabi'ansu ɗaya ne. To bari ku ji abin da ya faru a wannan. Wa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga baya yana tafiya sai Annabi ya ce masahabbai: hal tadruna ma qala? Shin kun ji yadda ya faɗa a wajen sallama? Kun ji abin da ya faɗa? Qalu, suka ce: sallama ya Rasulallah. Suka ce ya yi sallama ne ya manzon Allah. Su ba su gane ba. Qala bal qala samun alaikum. Sai Annabi ya ce bai yi sallama mai kyau ba, abin da ya ce mummunan dafi ya tabbata a kanku, ko kuma ku amsa masa. Da wannan ne waɗansu malamai suke ganin wanda ba musulmi ban ya maka sallama mai kyau, za ka iya masa sallama mai kyau. Kai ba za ka fara masa ba ne, amma za ka mayar masa da amsa, saboda kowa na son ya zamo shiryayye, ba bata ake so ba. Saboda haka in ya maka sallama, to kai ma sai ka rama masa. Don haka wannan ya yi sallama masahabbai, su kuma sun mayar da amsa, alhali akwai kudundune a cikin wannan sallaman, su ba su gane ba, amma Annabi ya gane. Saboda za a ha'inci Annabi, za a cutar da shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fallasa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Akwai wani mutum da aka kama ɗansa a wajen fursunonin yaƙi, wanda aka kama dan uwansa a cikin fursunonin yaƙi na yaƙin Badar. Lokacin da ya zo yana tattaunawa, ya zo wajen Annabi, shi ya zo da makaminsa ma da dafi a ciki, amma sai ya zo yana tattaunawa da Annabi cewa ya zo ne domin a sasanta, a tattauna yadda za a sake masa nasa ko abin da zai bayar ko yaya ne. To shi yana son Annabi ya zo kusa da shi, sai ya ga yadda zai soki Annabi, to sai ya sauke shi, kowa ma ya huta. In ya kai shi ba kowa ya huta ba. Sai da ya zo wajen Annabi ya ce to shi fa ga abin da ya kawo shi. Dama waɗansu sahabbai suka ce kai, su suna ganin shirin wannan mutumin kamar babu alheri a ciki. Yasa ba kowane mutum ne zai zo maka ga haka kawai ka je ka tsaya tare da shi ba, musamman ma a irin yanzu. Yana da kyau mutum ya ringa taka zanzan. Maza Allah ya ce babu damuwa. Ya ce me ya kawo ka? Misali kamar ka ce mutum da rana tsaka haka, me ya kawo ka? Ko cikin daren nan, me ya kawo ka? Da ya ce a na zo ne domin tattaunawa akan fursunan yaƙin da yake hannunku kaza kaza. Annabi ya ce a'a, ka faɗi dai gaskiya. Ya ce a'a, ba abin da ya kawo ni. Sai ya ce ka faɗi gaskiya. Kaga Allah ne ya sanar da shi, saboda Annabi bai san gaibi ba. Ba yadda za a yi Allah ya turo annabinsa da saƙo, bai gama isar da saƙon ba wani ya kashe shi, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba. Haka kai ma idan kwananka bai kare ba wani ya kashe ka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai ka faɗi gaskiya. Ya ce shi abin da ya kawo shi kenan. Ya ce to makamin da ka riƙe kuma na menene? Ai ba haka ya kamata ya riƙe makamin ba, amma ka zo da shi a ɓoye kuma a zane, na menene? Ba da kai da wani kun yi kaza da kaza da kaza da kaza ba. Kawai sai ya gane an fallasa shi gaba ɗaya. Inda Annabi ya ga dama, in ya ce a kama shi a murkusa shi a wajen, za a murkusa shi. To amma kuma saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tayar da shi ne rahmatan lil alamin, wannan shine dalilin musuluntan wannan. Kun ga tunda ya riga ya musulunta, shikenan magana ta kare. Saboda haka manzo Allah shi baya cutar da mutane, ko da kuwa za a cutar da shi, amma in ka cutar da addinin Allah ba zai barka ba. Shine Annabi ya ce kun ji abin da ya faɗa? Ai abin da ya ce shine samun alaikum, ya ce mutuwa ta tabbata gare ku. Abin da ya faɗa muku kenan. Ai tusamuna dinakum. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Annabi ya ce to bari ku gani, rudduhu, bi ma'ana rudduhu alayya, Ya ce ba ya tafi ba, to ku je ku kira shi ku dawo da shi. Shine suka je suka kira shi suka dawo da shi. Faradduhu alai, suka dawo da shi wajen annabi. Faqala nabiyullah, sai annabi ya ce masa qulta salamun alaikum. Ya ce lokacin da ka zo ɗin nan, ai abin da ka ce mutuwa ta tabbata gare ku, ba haka ka faɗa ba? Qala na'am. Ya ce gaskiya haka na faɗa, amma ni ban ɗauka an gane ba. To kun ga waɗancan Yahudawa sun zo sun faɗa ma annabi, wannan ba Yahude ya zo ya faɗa. Kaga kenan tattaunawa suke yi a tsakaninsu, suna umarni wa junansu da idan sun haɗu da musulmi kada su yi musu sallama lafiyayya. Amma kuma sai Allah ya fallasa su. Ya ce abin da na faɗa kenan. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine annabi ya ce wa sahabbai to kun je, da kansa ya tabbatar, idza sallama alaikum ahadun min ahli alkitabi, shi yasa idan ɗaya daga cikin waɗanda aka bai wa littafi yayi muku sallama, faqulu alaika, ko sai ku amsa masa da alaika, kar ku ƙarasa gaban. In kuka ce alaika shikenan kaman amsa ce. To da wannan ne kuma malamai suke ganin musulmi idan ya maka sallama kace alaika, to ka make shi shi ma Ahlul kitabi. Sai dai in kana kokonto, kana kokonto saboda kana ganin sa mugu ne ba zai maka sallama mai kyau ba, shikenan sai ka ainihin lankwasa ta shortcut kenan, sai ka ce wa alaika, ku ci gaba da hidima. Ay alaika fa qulta. Wa aslu hadisi Anas mukharraj fi sahih. Wa yaquluna fi anfusihim, kuma waɗannan Yahudawa suna faɗi a cikin karan kansu, laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, suna ce me yasa Allah bai azabtar da mu da abin da muke faɗi ba? Ayaf'aluna hadha, suna aikata wannan. Wa yaquluna ma yuharrifuna min al-kalam, suna faɗin juyayyar magana. Wa ihamu salam, suna gwada kamar sallama suke yi, alhali munanan addu'o'i suke yi ga annabi. Wa innama huwa shatmun fil batin, wato zagi ne a ɓoye. Wa ma hadha yaquluna fi anfusihim, shi yasa in sun koma gefe sai su balle da dariya su ce law kana hadha nabiyyan, da wannan mutumi annabi ne, la azabana Allah bima naqulu lahu fil batin, da Allah ya azabtar da mu da abin da muke faɗa masa a ɓoye, domin saboda baya ganewa. Lianna Allah ya'lamu ma nusirru, lalle Allah ya san abin da muke ɓoyewa. Walau kana hadha nabiyyan haqqan, da wannan annabi ne na gaskiya, la aushaka an yu'alijana Allah bil uquba, da lalle Allah zai turo mana azaba nan da nan fi duniya, tun daga nan duniya. Wa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce Allah ya ƙyale ku ne kawai, yana muku istidraji. Hasbuhum jahannam, su ba sani ba wutan jahannama ta ishe su. Jahannama kifayatuhum fi daril akhirah, ranar tashin alkiyama suna da ainihin wutan jahannama, yaslaunaha, wanda za su shige ta. Fa bisal masir, wannan makoma ta yi muni ƙwarai da gaske. An Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, sai hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ki kara yadda da su. Daman tafsirin aka zo ana yi da ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah da fassarar magabata. Ana kwatantawa ne da abubuwan da suke gudana a yanzu a matsayin yanzu domin a daɗa fahimta. Amma asalin tafsiri shine Qur'an bil Qur'an, ko Qur'an bil hadith, ko kuma Qur'an bi aqwali salaf. Ka fassara Qur'ani da Qur'ani, ko Qur'ani da hadisan annabi, ko kuma Qur'ani da maganganun magabata. Wannan bawan Allah Abdullahi bin Amr bin la yana daga cikin samarin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya baki haddan Qur'ani, shi yasa ya ce shi kullum zai rinka kwana yana sallah, kowane dare sai ya sauke Qur'ani, kowace rana kuma zai tashi da azumin nafila. Shine sai babansa ya masa aure, saboda ya ɗebo da yawa. Da babansa ya masa aure shikenan sai ya bar matan kawai tana gefe, ita bata san ma me yake ciki ba, shi bai san ma wai da wata amarya ba. Yanzu wani ana masa amarya, in yana sahun gaba sai ya gaishe ya koma sahu na bakwai. Sahu na bakwai ɗin nan fa kafin ya cinye gara ne. To in ya cinye gara ya fara tafi ne, sahu na nawa za ka same shi? Shi yasa Misrawa suke cewa in aka yi aure wa mutum shikenan ya zauna ko sallan juma'a ma kar ya fito, balle na kamsu salawa.
Kuma kuskure ne. Ba yadda za a ce an ɗaga maka kafa ba za ka bi ta sallah ba. Amma wajen aiki sun baka hutu shikenan. Amma wajen neman abincin an baka hutu ma, kun kafin hutun ya kare in ka hango danja dole ka fita. Don yunwa ba ya zaunar da mace sai dai ya kore ta. Yunwa mata nawa ya korar da su. To amma wannan da yake yana cikin samartakansa, an masa aure amma abu bai yi ba, sai ne aka haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai manzon Allah ya je gidansa ya ba da filo wa annabi ya zauna. Manzon Allah ya ce an bani labari kana kwana kana sallah, ya ce haka ne. Kana sauke alkur'ani cikin dare guda, ya ce haka ne. Kowace rana kana azumi, ya ce haka ne. Ya ce to ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ka san kuwa annabi kankat ne. In ka ce kana kwana kana sallah, annabi ya ce a'a, to ya za ka yi? Tunda inda kai annabi ne kana da wahayin ku kenan. Amma a karkashinsa ne da bazansa ba kake rawa. Ya ce a'a. Shi kuma da yake saurayi ne ya ce ya Rasulullahi, ni zan iya. Annabi ya ce ina, idonka yana da haƙƙi, iyalinka suna da haƙƙi, kai jikinka ma yana da haƙƙi. Duk mutumin da zai yi aiki ya wuce hankali ya takura jikinsa, musulunci bai yadda ba. Ku gane, duk wanda ya jawo rashin lafiya ma kansa, in ya je lahira sai Allah ya tuhume shi. Don Allah bai baka gangan jikinka don ka jawo rashin lafiya ma kanka ba. Ko abin da aka ce zai cutar da kai, kai ƙoƙari ka kauce masa. Kaga in baka kauce masa ba, in ka je lahira aka maka tambaya, me zaka ba da amsa? Ko wajen aikin ibada ne, kaddara idan ka ɗauki azumi akwai mummunan ulcer wanda kake fama da ita, ƙarfe 12 kakan fita daga cikin hayyacinka, kuma likita ya tabbatar maka cewa in ka ci gaba da yin azumi za ka mutu. Ta ce ai kai gara ka ɗauki azumin ka mutu, to in ka mutu za ka yi bayani. Saboda ko nassin Qur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, kuma sai da ya sake maimaitawa. Wannan ya gwada tun da wuri Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka uzuri. Kuma annabi cikin hadisi ya ce idan Allah ya kawo rukusa, to Allah yana son mutum ya aikata rukusan Allah domin ya samu jin daɗi. To shi yasa annabi ya ta faɗa masa ga abubuwan da ya kamata ya yi, amma ina, ya ce ni fa zan iya fiye da haka. Annabi ya ce ba za ka iya ba, ina faɗa maka ba za ka iya ba. Suka rabu da annabi akan haka. Bayan manzo Allah ya bar duniya, an zo khalifancin khalifofin da suka biyo bayan annabi, shekaru sun masa yawa. Wani abin mamaki, sai Allah ya masa tsawon kwana. Abin da suka rabu da manzon Allah, yarjejeniyan kamar yarjejeniya ce, sai ya kasance ba zai iya kiyayewa ba. Daga shekaru nawa ne mutum yake fara riba? Shekara 40 ko 50 ko 60, ko idan ya yi ritaya. Daga shekaru nawa ne yake fara riba? Ka gani, saboda abin da kake ko mu da tafsiri nan da muke yawa 1:30 muke yi. Yanzu nan ce a yawa 1:30 ba zai yiwu ba. Kuma idan shekaru suka nausa, za ku gani wata rana dole mu rinka tsallake. Ko ana minti 45 zan ce ko ba su gwada mini lokaci yayi ba, zan ce a taki, saboda ana yin gaba ne ana rage abubuwa. To wannan ruwaya ta Abdullahi bin Amr bin al yana bayanin cewa Yahudawa da suka zo suna gaisuwa wa annabi, yana daɗa jaddada mana abin da aka ambata a baya ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallasa su, ya ce wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul. Allah ta'ala ya ce hasbuhum jahannamu yaslawnaha wa bisal masir. Sai Allah ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ya ayyuhal ladina amanu, to ya ku waɗanda kai imani, tun daga abin da Yahudawa suke aikatawa, to Allah ta'ala yana ce idza tanajaytum, ko idan za ku gana ko za ku yi mitin ko za ku tattauna, fala tatanajaw bil ismi wal udwani wa ma'siyati rasuli, kada ku kuskura ku yi mitin bisa saɓon Allah da kuma saɓa wa manzon Allah da kuma ƙetare iyaka. Wa tanajaw bil birri wat taqwa, shine ku yi ganawa bisa aikin nagarta da tsoron Allah. Wattaqullah, lalle ku ji tsoron Allah, allazi ilaihi tusharun, wanda ake tayar da ku zuwa gare shi. Saboda haka idan kun yi biyayya zai ba ku sakamako mai kyau, idan ba ku yi biyayya ba kuma zai yi maganin ku kamar yadda ya maganin Yahudawa. Sai Allah ya ce mai:
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ta'ala ya ce innaman najwa, abin sani gana wannan da ake yi na makirci da sharri, mina shaitani, daga wajen shaitan ne, liyahzuna allazina amanu, domin ya bakanta ran waɗanda suka yi imani, ko liyuhdina allazina amanu, domin ya bakanta ran waɗanda suka yi imani, ko saboda waɗanda suka yi imani ransu ya ɓaci, hankalinsu ya tashi. Walaysa bidarrihim shay'an illa bi idhnillah, shi ko ba zai iya cutar da su da komai ba sai da izinin Allah. Saboda haka shi yasa a ƙarshe aka ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Idan kana tare da waɗansu mutane kana ganin suna mitin da su karya ka ko menene, to ka dogara ga Allah. Wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. In ka dogara ga Allah, duk mitin ɗinsu zai tafi a banza. Shine wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne mu'mine suke dogara. Wannan faifayi kenan, sai faifayi na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.